Mutane dai ba za su daina wa in ba wa in ba tsakankanin jaruman Kannywood, musamman jaruman Kannywood ɗin da suka kasance waɗanda suke popular, wanda suka daɗe a cikin masana'antar ta Kannywood, wato ɓangaren Sarki Ali Nuhu da kuma shi kansa Adam A. Zango, wanda na sani kun sani, masu sauraron mu ne da kullum mun sha kawo muku irin tangarɗar da take tsakanin Adam A. Zango da kuma Ali Nuhu. Lalle babu shakka a wannan karan ma an jiyo wani sabon al'amari yayin da aka ji jarumin masana'antar Kannywood ɗin, wato Adam A. Zango, ya fito yana waɗansu maganganu waɗanda suka yi daidai da yanayin yadda ake zargin cewa ai da Sarki Ali Nuhu yake, duba da yanayin a maganganun nasa ya tuhumi Ali Nuhun da kuma shi kansa jarumin mawaƙi Umar M. Sharif. Yayin da mutane suka kasa samun makama a dangane da irin sharrin da za su ƙulla wa waɗannan jarumai guda biyu, sai suka biyo ta bayan gida, duba da yanayin irin gulmar da ake yi. An san cewa gulma ce wacce take ake yi a tsakanin jaruman masana'antar Kannywood, ake yi kuma a tsakankanin mutanen da suke a rayuwa. Musamman yanayin yadda aka hango irin maganganun da Adam Zangon yake yi, ya tabbatarwa da mutane kuma ya bayyanarwa da mutane a wannan lokacin ran jarumin Adam A. Zango in yayi dubu ya ɓaci. Akan haka ya fito yana maganganu, duba da yanayin yadda yake tunanin cewa masu niyyar su haɗa shi da waɗannan manyan jarumai haƙarsu ba ta taɓa cimma ruwa ba idan dai har ba ya ga abin ra'anin ainin ba. Yayin da ake ɗauko wa jarumin Adam A. Zango rikodin ana kawo mai yanayin yadda ake gulmarsa, wannan ya bashi dama wajen ganin cewa ya kamata ya fito ya bidiyo kuma ya gaya wa duniya cewa shi mutum ne wanda ba zai ƙara yin haƙuri kamar yadda aka ci zarafinsa aka ci mutuncinsa a baya ba. Wannan ya kai ya kawo ga har da cewa kada mutumin da ya sake ɗauko wani rikodin wanda ya shafi munafunci ya ƙara kawo jarumin masana'antar Kannywood ɗin, wato Adam A. Zango, wanda yake ganin cewa idan ya yi hakan shine zai zaunar da shi lafiya tsakaninsa da mutane waɗanda suke kawo mai munafurce-munafurce, wanda ya ƙara da cewa idan dai har mutum ya san ba zai mai maganin matsalarsa ba, wanda lokacin da ake zagin nasa idan har ya san ba zai fito ya tare mai ba akan abin da ake mai ɗin, to bai kamata a ce kuma yana ɗauko rikodin yana kawo mai ba. Wannan abin samsam bai dace da mutane ba. Ya kamata a ce mutane sun daina munafunci akan abubuwan da suka kasance na yau da kullum, musamman yanayin yadda ake hangen jarumin Adam A. Zango mutum ne mara haƙuri. To a wannan lokaci ma ya ƙara bayyana wa mutane da cewa haƙurinsa ya ƙare, kuma shi a ganinsa iya nashi tunanin ai ba laifi ba ne domin an yi mai abu ya fito ya nuna wa duniya cewa ga irin abin da aka yi mai, amma waɗansu mutanen sai su dinga zagin shi haɗe da kalamai irin waɗanda suke nuna cewa ya kamata a ce zuciyarsu ta yi ƙuna, musamman yanayin yadda ake haɗa shi da Ali Nuhu. Shi a ɓangaren haƙuri ba za a ce dole sai ya zo daidai da Ali Nuhu ba, ko kuma a magana ta zamantakewar rayuwa tare da 'yan adam waɗanda ake tare a matsayinsu na mutane waɗanda suke sanannu a duniya, musamman yanayin yadda mutanen suke ganin cewa ai ya kamata a ce ya ɗau haƙuri irin na Ali Nuhu ko kuma ya kasance irin Ali Nuhu, wanda ya ƙara da bayani da cewa idan dai har ana so in kasance Ali Nuhu, to lallai babu shakka Allah ne. To don haka Allah bai zama da mu ɗaya ba daidai da Ali Nuhu. Ali Nuhu ya riga ni shiga masana'antar Kannywood, haka zalika in taƙaice muku ma Ali Nuhu mai gidana ne a cikin masana'antar nan ta Kannywood. Kaga kenan babu damar da za a ce dole sai na kasance irin Sarki Ali Nuhu. Ya kamata a ce mutane sun tsaya sun san me suke yi, sun natsu kuma sun ci gaba da uzurinsu, amma su daina shiga abin da babu ruwansu. Wannan hadisi ne ingantacce na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam: kar ka riƙa shiga abin da babu ruwanka. Wannan ya danganta da yanayin mutanen da suke bibiya ta, kuma ya danganta da yanayin mutanen da suke ƙina. Komai za su iya faɗa a kaina. Idan ka faɗi abu mai kyau a kaina, kai da Allah. Idan kuma ka faɗi akasin haka, kai da Allah. Kamar yadda kuma ake so a ga na kasance kamar Umar M Sharif. Yes, Umar M Sharif, tabbas Umar M Sharif ƙanina ne a cikin masana'antar Kannywood. Haka zalika na riga shi sanin masana'antar Kannywood, kuma na riga shi zama jarumi a cikin masana'antar Kannywood. Ba zai yiwu a ce dole sai na kasance daidai da Umar M Sharif ba, saboda ba zuciya ɗaya Allah Subhanahu wata'ala ya mana ba. Sai muka haɗa waɗannan lissafe-lissafe da jarumi Adam A. Zango ya a maganarsa, muka tabbatar da cewa hakika jarumi Adam A. Zangon yana so ya fito ya gaya wa mutane kuma ya gaya wa duniya cewa waɗannan maganganu da kuma waɗannan gulmace-gulmace nasa da aka yi an haɗa shi da waɗannan jarumai guda biyu ne, wanda har ta kai ta kawo ya fito yana faɗan maganganu, wanda kuma ya nuna wa duniya cewa hakika shi ba zai bar abin da yake ba a matsayinsa na jarumi Adam A. Zango. Idan kuma har waɗanda suke yi surakatai a kansa sun shirya, to shi ma babu shakka ya shirya.
Shi da su ɗan halak kafasa, shi dai ya san jarumi ne kuma mai masoya, a don haka yana yi wa iya ɗaukakin masoyansa fatan alkhairi, amma waɗanda suke zaginsa na yau da kullum, haƙiƙa babu shi babu su. Idan kuma sun ce da shi da su, to lalle babu shakka yanzu za a ji su, domin da ɗan haƙurin ma da yake yi ya ɗan rage mai, to ya bari. Duk wani wanda ya san yana jin kunya ta, to ma ya daina duba irin abin da nake yi, don ku wallahi zai ji kunyar tawa da yawa, kuma in ya fito ya gaya min magana ba ji zan ba. Idan har mutane sun san ba sa so in mayar musu da martani, to kase min abin da ba zan mayar musu da martani ba. Lalle babu shakka waɗansu mutanen sukan shiga gonar mutum ko da ko ba su bai masu komai ba, musamman ni jarumi Adam A Zango, wanda na zama karkatacciyar kuka mai daɗin hawa. Kowa ya ɗebo bolar sato ni zai hau ya je ya juye a kai. A don haka yanzu na daina haƙuri. Idan ka san kuma ka shirya, to na shirya, kuma kai wane ne? Lalle babu shakka iya masoyana da su nake rayuwa, amma waɗanda suka ce za mu rigima da su, to su fito, ni ma na shirya. Yanzu batun haƙuri ya ƙare fa. Lalle an riga da an kai jarumi Adam A Zango kwano, wanda ya ƙara da cewa ni bana tsoron ɗan adam koya yake, balle a ce maganar wani da wanan ma ita zaka tsaya kana bibiya kana saurara. Hakika bana raina darajar ɗan adam, to akan haka kaga ba zan raina abin da zai fito daga bakinsa ba. Wataƙil zai iya ƙulla min sharri kuma zai iya kai ni ya baro ni, to akan menene zan bari irin wa'annan abubuwan su ci gaba da faruwa? Wannan su ne bayanan Adam A Zango. Amma ta ɓangaren mutanen da idan muka waiwaya muka duba magoya baya da kuma irin comment ɗin da aka yi wa Adamu Zangon, waɗansu sun nuna goyon bayansu akan Adamu Zangon, waɗansu kuma ba su fasa ba sai da suka bayi shawarwari, waɗansu kuma zagi ne ma da cewa har yanzu kai ba za a iya gaya ma magana ka ji ba, ba kuma za ka iya ɗaukar halin da ya kamata a ce ka kasance ba. Sai dai a cikin waɗanda suka yi zagin mun sa rai kuma mun sa ido mu ga ko da a ce jarumi Adam A Zango zai mai da martani a matsayinsa na wanda ya ce ya daina haƙuri. Sai dai har yanzu ba mu ga Adam A Zango ya mai da martani akan waɗanda suka gaya mai baka akan abin da ya yi ba. Sai dai daga ɓangaren mutanen da suka gaya mai faran ma bai ce komai ba. Mun dai ga Adam A Zango ya ɗan yi liking amma ba sosai ba. Duba da yanayin liking ɗin da ya yi, muke sa ran cewa zai ga waɗanda suka gaya mai farar, zai ga kuma waɗanda suka gaya mai bakar. Zai ci gaba da ɓata lokacinsa ne akan waɗanda suke zagin sa, ko kuma a'a zai ci gaba da abin da ya dame shi ne, kamar yadda yake sa ran cewa ai yanzu zai ban ma abin da ya dame shi ɗin, kawai zai zo ya damu da damuwar waɗanda suka damu da shi ɗin. To kuma sauraron mu ne yau da kullum, menene abin da ya kamata a ce kun cewa da jarumin Adam A Zango? Shin wace irin shawara za ku bashi? Fatan alkhairi za ku yi mai akan Allah ya ɗora shi kan maƙiyan nasa ya ci gaba da kace na ce ɗin, ko kuma dai za ku yi mai fatan Allah ya sa ya gane ya daina bibiyar maƙiyan nasa? Daga ɓangare na ni dai, Allah Ubangiji Subhanahu wata'ala ya sa mu dace. Comment ɗinku da liking ɗinku shine zai ba mu damar ganin cewa kun saurara kuma kun fahimci abin da muke nufi a wannan bidiyo, yayin da za mu ji farin ciki ko mu ji daɗi mu ci gaba da kawo muku labaran ba tare da dakatawa ba. Masu sauraron mu na yau da kullum, mun gode.